Yana da kyau, wannan wata ne na ibada, wata na garaɓasa, wata na ainihin amsan addu'o'i. Duk buƙatunmu mu dinga sa a cikinsu, musamman irin abin da muke ce a cikin ƙasarmu, mu ta roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yayi mana abin da muke ciki na rashin tsaron nan, na kuncin rayuwa, na tsadan kayayyaki da rashin kuɗi a hannun mutane. Duk wannan addu'a ta yi misali ke. Sannan kuma yanda muka shiga cikin Ramadan nan, ɗabi'u mu suka caccanza, muka ƙara kusantar Allah, ko bayan Ramadan mu kuma irin wannan ɗabi'a ta mu, Allah ta'ala sai ya canja mana in Allah ya so ya da. Mun karanta a baya, walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatana alaihim barakatu minas sama. Da a ce mutanen alƙarya za su yi imani su tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkoki daga sama ta kowace fuska duka za mu samu. Haka in muka gyara ayyukanmu, Allah ta'ala sai ya kawo mana ani sauƙi a cikin rayuwarmu. Da haka nan mu dage cikin addu'a cikin wannan wata din, Allah ta'ala ya yi mana abin da muke cikin shi, Allah ta'ala ya sako da arziki mai yawan gaske. Sannan kuma ɗabi'a mu da muka samu gyara a watan Ramadan ɗin nan, ko bayan shi ma mu ci gaba.